Mu ce kenan ko?
Semi final ne.
Semi final ne za a yi tsakanin jihar Rivers da kuma jihar Lagos ko? Wanda za mu iya cewa Bahagon biyu ne ko?
Wato Bahagon biyu ne.
Zai fafata da aljanin, wato aljanin Yahayan Tarasa ko mu ce gashi nan dai an fara wannan wasa.
Tarasa. Gashi nan dai ga
Jihar Lagos, jihar gashi nan. Aljanin Yahaya.
To.
Ko mu ce Bahagon Yahaya kai.
kamar yadda muke kallo. Bahagon Yahaya da shi da wato Bahagon biyu shi ainihin Bahagon Yahaya shine dan ɓangaren Gurmada.
Bahagon biyu, wanda Shi yake sanye da jaddamara.
Wanda shi kuma Bahagon biyu shine daga ɓangaren kudu, shi ma wanda yake wakiltar Jihar Lagos.
jihar Lagos.
Shi kuma
gashi nan kai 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 kai, to Allah da ya kiyaye. Wannan wasa semi final ne a rana ta biyu.
Semi final ne. Duk wanda ya fito ya fito final a wannan lokaci.
wannan dambe Gashi nan. Gashi nan semi final ne gashi nan.
Sabon yara.
Ga damban nan jihar Lagos da jihar Rivers.
Dai damban nan Kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Gashi nan fa su ake.
Ga damban nan zagayen farko kenan, kuma a rana ta biyu ake fafata wannan wasa.
Damban nan fa.
Ana fafata wannan dambe yanzu a wannan gari na Ogun State.
To.
Ga damban nan. Musuba wannan dambe da alama yayi zafi.
A wannan dambe yayi zafi fa.
Ga dukkan alamu yayi zafi, iya zafi.
Da wannan dambe.
Kai ka kai ka kai, Allah dai ya kiyaye.
Ga dai damban nan fa.
Allah ya kiyaye. Bahagon biyu. Zagayen farko kenan a wannan dambe, alƙalin wasa Shagon Amadi shi yake hura wannan wasa.
To ga nan dai.
Alƙalin wasa Shagon Amadi shi yake hura wannan wasa.
To anan fa ake waware fa mai wa abun nan. To gashi nan dai. To.
Ana biyan 'yan kallo a wannan dambe. Zagayen farko kenan, za a je zagaye na biyu. Bahagon Yahaya daga jihar Rivers, sai Bahagon biyu daga jihar Lagos.
Ga dai an ƙara komawa fa.
Ga damban nan
Wato a wannan lokaci masu kallon mu kuna kallo Bahagon Yahaya dai shine daga bangaro na wato Gurmaɗo wanda ke wakiltar Wato a Delta State shine na ɓangaren Gurmaɗo, shi kuma Bahagon biyu shine yake wakiltar wato Gurmaɗa wanda ke wakiltar Lagos.
Bahagon Yahaya.
Ga nan dai.
Wannan dambe da alama mutuwa yayi zafi.
Wannan dambe dai gashi nan.
Ga dukkan alamu yayi zafi wannan dambe. Jihar Lagos ne da jihar wato Rivers. To.
To labari ya bashi.
Hello?
A wannan ɓangaren masu ihu ne Aliyu Delta.
Again, continue again. Continue. Wannan, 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 continue
Ga dai damban nan fa ana tasuwa fa. Ga dai damban nan. Ayya.
Sakari babu da
Ta.
To wasa ya ƙare, za a gane wanda ya yi nasara a wannan wasa, jihar Lagos da jihar Wato Rivers.
Wanda ga dai damban nan. Wanda dama abokin wasansa ne kamar yadda kuke kallo. A shirye-shiryen wannan wasanni.
Nauyi 75.
Za a ga wanda zai yi nasara.
31 points for the red corner and 23 points for the blue corner.
To.
The winner.
Shi
Jihar Rivers ce ta yi nasara a wannan wasa, Musbahu, a wannan za mu iya cewa semi final kenan.
Eh, Rivers ta yi nasara.
Jihar Rivers ita ta yi nasara da maki nawa?
Mu kamar yadda muke hasko muku wannan wasanni a wannan gari na Ogun State, wato a to ga dai damban nan kamar yadda muke yi muku bayani cewa An riga an fara wannan wasa.
To damban nan an fara.
Aliyu Muhammad, wannan wasa gashi an take yanzu a wato tsakanin jihar Jigawa da jihar Kano. A ya kake ganin wannan wasa?
Wannan wasa dai, Musbahu, nauyin 65 ne ko? Eh, za mu iya cewa 65 ko 75, gashi nan dai an fara tsakanin Autan Kudawa wanda ke wakiltar jihar Jigawa da Sabon Gundumi da yake wakiltar jihar Kano.
65 ne.
To kuma wasa ne za mu iya cewa duka dai gasa sai dai an tashi, Malam Musbahu, domin wasan ba za mu iya cewa ga yanda ta kasance ba, domin ka san shi wasa mace ce mai ciki, ba a san abin da ta haifa ba. Sai dai wannan wasa yana da bambanci da irin wasan da mutane suka sani na zare. Domin wannan ana neman maki ne, ko mu ce point a wannan wasa. Ba in kai kisa kana da maki 3 gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Idan wato za mu iya sa in kai kisa ya zama kamar ya zama walk over kenan, ya zama kamar knockout kenan, ka ci wasan ka gaba ɗaya.
To kuma duba Da haka cewa dai wasan a kaga inda ake ta tunanin shi ma ba haka, wasa ya tafi kusan ƙarshe ƙarshe za mu ce a ɓangaren wannan nauyi, amma saboda, Nauyin 65 ya je ƙarshe ƙarshe tunda an zo da semi final, amma kuma muna tunani in nan gaba kaɗan wato nauyi mafi rinjaye 75 da kuma 100, abin da ya sama su ma za su shigo su fafata wannan nasu wasa.
Eh, nauyin 65. Za a shiga nauyin 75 yanzu.
Saboda haka muna dai tare da masu kallon mu wannan.
Zan so, Malam Musuba, ka gaya wa masu kallo wato mai nauyin, wato mai jadda mara shine Sabon Gundumi, a yayin da mai bulun ɗamara kuma shine Autan Kudawa, shine yake wakiltar jihar Jigawa.
Cikin
Sabon Gundumi kuma shi yake wakiltar jihar Kano a wannan wasa.
Gaskiya ne. To a dama kamar yadda ka sani mai ɗauri
Mai jadda mara.
Gashi nan dai kamar yadda kake kallo. Gashi nan dai. To wasan dai gashi nan ana yi kamar yadda kake kallo.
Tsakiya ba ta gefe ba, tsakiya. Yawa.
To gashi nan dai.
Wannan wasa masu horarwa suna bakin ƙoƙarin su wajen su ga ana cikin wasa su ga sun wato nuna wa 'yan wasan su abin da ya kamata su yi, domin wannan wasa ne kamar yadda muka ga masu kallo iya da saɓani, bambanci da wasan da kuke kallo a nazare.
To.
A to fa gashi nan.
Shi nan dai.
Kadan ban nan.
Wannan wasa dai gashi nan.
An je zagayen farko, wannan nauyi na 65, zagayen farko kenan. Ga za a to zagaye na biyu, daga zagaye na biyu ne za a fidda gwani a wannan wasa. Malam Musa, yadda wannan wasa ya kasance.
8.
To a round na farko dai
Jihar Kano tana da maki 6, ko mu ce maki 5.
Yawwa da.
Yayin da jihar Jigawa take da maki Tana da maki 8.
Jigawa kuma tana da 8. Saboda haka to wannan za a koma na ƙarshe kenan.
Wannan zagaye na ƙarshe kenan.
wanda Komai zai iya faruwa a wannan wasa. Zai iya zuwa yayi equalizing ya farke ko ya ƙara ko kuma a kuma ƙara masa.
Ko ya ƙara ko dai a ƙara masa.
To wasa dai gashi nan. To.
Hannunka straight, hannunka straight, hannunka straight. Motsinsa, motsinsa sai ya tuwo, motsinsa sai ya tuwo.
Referee. To gashi nan fa.
Ya.
To masu kallo.
Ɗan Kano ma yaron ɗari. Jigawa.
To gashi nan dai. Sabon Gundumi fa kamar ya canza dambe ya nutsu.
Bayan an gama wannan, Sokoto Ogun. Sokoto Ogun 75, nauyi 75. A shirya Sokoto Ogun.
To gashi nan dai.
Ringa duba hannun ka fara.
To gashi nan dai.
Turawa ne, hannunka straight, hannunka straight.
To gashi nan dai.
Ba naushin nesa, ba naushin nesa. Hannunka straight ne, hannunka straight.
To jihar Jigawa, jihar Kano. Jihar Jigawa da jihar Kano ne wannan wasa.
To ga dai damben
da muke kawo muku a wannan gari na Ogun State.
Ga dai damben nan kamar yadda kuke kallo.
Ga damben nan. Jigawa, Kano. Jigawa, Kano.
Riga shi mana. Ba wai ja da bayan ba.
Jigawa. To. To yanzu fa za a fidda gwani a wannan wasa tsakanin Sabon Gundumi daga jihar Kano da kuma Autan Kudawa daga jihar Jigawa.
Score 2 points. Total points: red 11, blue 10.
To jihar Kano ta yi wanda ta
Jihar Kano ta yi nasara a wannan wasa.
A wannan second round na biyu,
cinye wato
Jihar Kano ta yi nasara a wannan wasa.
Ya samu maki 6, blue ya samu maki 2, sai aka
Ya zo dan kallo ya taɓa
Da za a koma za a yi yanzu. Nauyi ne na 75. Matsakaicin nauyi kenan za mu ce kenan ko?
Eh, wato wannan dai nauyi shine na 75. Kamar yadda
Tsakanin jihar Ogun da jihar Sokoto ko?
Tsakanin Ogun da Sokoto. Wato mai jaddan mara, wato dan gurmaɗa, wato shine yake Jihar Sokoto.
Eh, Dogon Messi
Dogon Messi shi kuma daga ɓangaren Jamus shine mai bulin ɗanmara, shine yake wakiltar wato Ogun, masu masaukin baki kenan.
jihar Eh.
A su Ogun shine su ne masu masaukin baki, saboda haka shine wanda Dogon Messi yake wakiltar su a wannan lokaci. Saboda haka dai kuna tare da mu masu bibiyan mu a wannan fili wanda muke kawo muku wannan wasa kai tsaye da wato Musbahu Kano YouTube da kuma Damben Mazaje, wanda muke kawo muku wannan wasanni kai tsaye a wannan lokaci. Saboda haka insha Allah ku biyo mu don kallon wannan yanda
Da wasa fa.
To ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci an riga an busa tsakanin Dogon Messi daga shi Daga wato jihar Ogun State, shi kuma jihar Sokoto wato a To gashi nan shi ma sai ya je rama ya dawo, gashi nan dai ga dai damban nan fa Dogon Messi.
Dogon Messi daga jihar Ogun. Ogun mai masaukin baki. ya fara fa Dogon Messi. Dogon Messi. Dogon Messi.
Da shi da wato ga dai Dogon Messi nan. To ga dai damban nan ana yi Dogon Messi.
Dogon Messi. Dogon Messi. Dogon Messi round 1.
To
Zagaye na farko.
Kai nan dai.
Dogon Messi. Dogon Messi.
To. Shi nan dai. Ga dai damban nan ana yi fa masu kallon mu. Dogon Messi shi ne ɓangaren Ogun, a shi kuma wato mai jaɗan mara wato shi ne daga ɓangaren Sokoto, gashi nan dai. A wato je jihar Sokoto ita ma wannan kare ta fito ita ma ta taka rawa a wannan fili a wasanni da kuke kallo, gashi nan dai kuna kallon yadda wannan wasanni ake gabatar da shi a haka. Ga Dogon Messi nan wato ke kilda Ogun, gashi nan dai bugawa ake a wani zubin hannun na wucewa, wani zubin hannun na da rayin da ake so. To gashi nan dai kamar yadda kuke kallo. A ga dai damban nan ana buga shi, ai ke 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 gashi nan ba pinchus ana yi kamar yadda kuke kallo, gashi nan, gashi nan dai, gashi nan dai, gashi nan dai. Kai, ana buga damba fa, ayya, gashi nan dai damban ake yi Sokoto.
Dogon Messi.
Eh, Ogun gashi nan dai, Ogun dai, gashi nan dai.
Dogon Messi.
To. Ana buga damba fa Ogun da jihar Sokoto, wallahi ga nan dai casuwa ake kawai, gashi nan dai.
To.
To yanzu za mu ji result.
Yanzu za mu ji result ɗin kowa da kowa.
wato kamar yadda kuke kallo.
Red score 16
To red score 16 point.
Blue score 15 points.
To.
16 15. Oh, sakamako na zagaye na farko.
Zagayen farko.
Ja yana da 16, blue yana da 15. Sakamako na farko.
To an dawo zagaye na biyu.
To ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo an dawo zagaye na biyu a wannan lokaci. Saboda haka To, an dawo fa a fusace.
To fa. Dogon Messi fa ya buɗe wuta musu ba a wannan wasa. Wallahi Dogon Messi fa a wannan zagaye na biyu. Na Amadi. To fa.
To, ana ba buga damban fa. Ana buga damban fa.
Zagaye na biyu kenan. To za mu ga wanda ya nasara a wannan wasa fa tsakanin Dogon Messi daga jihar Ogun kuma jihar Sokoto.
Ogun da
Kam.
To, muna jira dai mu ji me za a faɗa.
Mu ji sakamako ba?
Sokoto. To, second one.
Red score 7 points.
Red score 7 points.
Blue score 9 points. Total. Hello, hello, hello.
Shagon Amadi.
Total points 23 to 24. Red 23, blue 24.
To Dogon Messi daga jihar Ogun yayi nasara a wannan wasa. Dogon Messi daga jihar Ogun yayi nasara a wannan wasa zagaye wato nauyi na 75. To ga shi za a fara musu bawu jihar Jigawa da jihar Lagos nauyin 75. Kai ka kai ka kai ka kai kai, wannan masu ƙarfi ne duka. Jigawa Lagos nauyin 75.
After this match, Delta Rivers, Delta Rivers after this match.
To ga jihar Jigawa nan.
Bayan wannan.
Jihar Jigawa da ina?
Da jihar Lagos.
Da jihar Lagos.
Jihar Delta da jihar Rivers.
Nauyin 75.
Ta.
Garkuwan Yahaya shi yake bugawa.
Lagos.
Jihar Lagos.
Hannun ka tsaye bago. Hannun ka tsaye.
Eh. Fyaɗiya. A fyaɗiya. To ga lafari nan ya ƙara busawa.
Tofa.
Gashi nan dai ana da kuwa. To. Ta.
Na Amadi.
Na ga muku wannan damban fa za a yi a gama yanzu.
To, Jigawa fa da Lagos fa.
Ana cin kuɗa ma kwaɗo fa.
Wannan bago, ba gajiya bago, wannan bago, wannan bago. Sama, sama, wannan bago.
To fa. Wannan damban ba sai an tashi musu bawo.
To, wallahi sai an tashi, dan Jigawa ne fa. Gashi nan.
Wannan bago, wannan bago. Wannan bago.
To fa.
Kada gaji bago, kada gaji bago, kada gaji bago. Wannan bago.
Ga duk coach ɗinsa nan yana kai ya gaji, kai ya gaji, ita gajiya in ta zo ai ba a sani tana zuwa. To, ga dai wasan nan.
Wannan bago, wannan bago, wannan bago, wannan bago.
To, zagayen farko. Za mu ji abin da kowa ya samu a zagayen farko.
Ja ya samu 12, Bulu ya samu.
Na ga To, ga dai Bahago nan wanda yake wakiltar Jigawa.
Wanda yake wakiltar Jigawa.
Wanda Alaska ya taho da shi.
Shi yake
a wato wannan wasan festival.
Musubawu, ka san wani abin mamaki a nan shine wannan dan wasa da Jigawa ta zo da Sabo ne amma Shi yake leading yanzu.
Sabo ne kuma ya bada mamaki. Eh, shi yake leading.
Eh, shi yake leading yanzu.
Saboda haka yanzu suna dab da komawa
A zagayen farko shi yake leading da maki, wato maki 12. A yayin da garkuwan Yahaya yake leading da maki 9.
To. Da wannan shi mai bugawa Lagos daga Lagos ya fito, mutane su motsa suna cewa wai yaron turmi ne a dake shi. To, kai. Ga dai dabban nan Jigawa da Lagos. Shi nan dai.
To fa. Jigawa Lagos. Jigawa Lagos. Jigawa da jihar Lagos. Jigawa Lagos.
Anan ne, anan ne, anan ne.
Jigawa.
To, da alama fa. To ana.
To fa. Nan ake kallon kallo fa. Jihar Jigawa, jihar Lagos. Garkuwan Yahayan Tarasa shi yake bugawa jihar Lagos.
Garkuwan Yahayan Tarasa shi yake bugawa jihar Lagos.
Sai ya zo huta. Kar ka tashi sai ya zo.
To, ga coach ɗinsa nan yana kai ya tashi sai ya zo.
Huta bago. Sai ya zo, sai ya zo bago. Sai ya zo, sai ya zo bago. Kar ka tashi sai ya zo, sai ya zo. Wannan bago.
To fa. Wannan wasa fa wallahi sai an tashi.
Kar ka tashi, sai ya zo.
Wallahi wannan ana ganin bami ne musu bawa amma
Ana ganin bako ne bai taba zuwa ba daga jihar Jigawa. Ana ganin ya ci hatsi sosai ba wahala ko training ana tunanin ba zai iya jure wahala ba, amma ga shi nan yana ba da mamaki shi na yankin jihar Jigawa. To, shine mai jadda hannu a hannu, mai jaddan mara da jan hannu. To.
Yana motsa ka tusa hannunka.
To, ga coach ɗinsa nan yana gaya masa a fili da ya motsa ya tusa hannunsa.
Sai ya zo, in zai zo, zai zo, zai zo bago. Zai zo, hannunka straight. Hannunka straight. Hannunka straight bago.
To fa.
Hannunka straight.
To fa.
Ga coach ɗinsa nan yana gaya masa.
Wannan wasa fa jihar Lagos ne da jihar Jigawa.
Ta.
Mai jan ɗamara jihar Jigawa, mai bulin ɗamara jihar Lagos.
Yawwa, sai ya zo, zai zo, zai zo, zai zo Bahago. Yana zuwa tusa hannunka zaka da ƙarfi. Da ƙarfi yadda na gaya ma. Hannunka sai yawwa.
To fa.
Wannan bago. Wannan bago. Wannan bago.
To za mu ga wanda zai nasara a wannan wasa.
Wannan bago.
To.
Za mu ga wanda zai nasara a wannan wasa. Jihar Lagos da jihar Jigawa.
Gashi nan dai Jihar Jigawa da jihar Lagos wanda aka yi cin kunama kwado a wannan lokaci.
Jihar Jigawa su suke sanye da bulun ɗamara, kai jan ɗamara, yayin da jihar Lagos suke sanye da bulun ɗamara.
Saboda haka muna nan muna sauraron alƙalan wasa inda za su fito da ainihin result ɗin na wannan wasanni. Saboda haka kuma saurara mu ji.
In the second round,
To, the second one.
To.
Red score 3 points.
Zagaye na farko kenan.
Blue score 7 points.
A zagaye na farko kenan.
Total, red score 15 points, white blue score 16 points.
To Lagos Lagos ta ci wannan wasa a yanda aka ayyana wannan
An ci.
A zagaye na biyu, ja ya samu 3, blue ya samu 7.
wasa, Lagos ta ci.
To za mu iya cewa Musbahu, ga damba na yanzu a fafata tsakanin arewa da arewa, a yayin da wato Dogon Jamilun Bangi shi yake wakiltar arewa, Dogon Messi kuma yake wakiltar jihar Katsina kai Dogon Jamilun Bangi, sai kuma shi Dogon Messi yake wakiltar jihar Ogun.
Ogun. To Ali Muhammad, wannan wasa dai kamar yadda muka gama kallon wanda ya gabata, wanda cewa ba yanzu ba ne ta fara haɗa arewa da arewa ko kudu da kudu ko gurmaɗa da gurmaɗa. Wannan wasa za a fafata wannan wasa ne kamar yadda kake kallo a da shi Dogon Messi wanda ke wakiltar jihar Ogun.
Masu masaukin baki ba.
Masu masaukin baki. Shi kuma Jamilun Bangi shine yake wakiltar wato jihar Katsina, wanda dai wannan wasa a yanzu ne za a fafata, kuma hankalin 'yan kallo yanzu duk yana wannan gari wato na jihar Ogun. Ko mai Alu Muhammad yake hangowa da wannan wasa da za a yi?
To gashi nan Dogon Jamilun Bangi dai shine mai jaɗa mara wanda yake wakiltar jihar Katsina, a yayin da Dogon Messi shi yake wakiltar masu masaukin baki jihar Ogun, shine mai bulin ɗamara. Gashi nan an taka wasan a wannan gari na Ogun State. Gashi nan jihar Ogun ne da jihar Katsina.
To masu kallon mu dai, kuna kallon wannan wasa muna kawo muku kamar yadda kuke kallo a cikin wannan gari na Ogun, wanda wannan tashoshi suke kawo muku damben mazaje da kuma Musbahu Kano a cikin wannan gari wato jihar Ogun, wanda garin Shagamu shikenan ma Ali Muhammad, wasan ya riga ya ƙare.
Gashi nan. To gashi nan la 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 Musbahu. Kaga an wasa ya ƙare daga farawa da iyawa.
Tunda duka ɗaya ne wanda aka yi gashi an bige masu masaukin baki.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ko me zaka ce da wannan ga nan dai?
To lallai Musbahu, wannan wasa daga farawa kawai duka ɗaya masa, sai ga Dogon Messi ya samu waje yayi kwanciyarsa.
Ya samu guri ya kwanta. To amma fa ya nuna damuwa sosai, wanda yana ganin cewa ga kuma shi coach nan na wato jihar Katsina wato Dan Bici, wanda dama shi ma gashi nan yana ta yi wa dan wasansa abin nan. To ga nan ana tunanin dai yanzu dai result muke jira mu ji wanda za a faɗa insha Allah rabi a wannan lokaci.
Muke so mu ji me za su ce ba. Gashi nan ana alƙalin wasa.
Alƙalin wasa dai gashi nan ya kama hannayensu, wanda yanzu ne insha Allah za ku ga za mu gaya muku wanda wato wanda zai nasara a wannan wasa.
Zai nasara a wannan wasa.
Saboda haka wato.
To.